Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Fauziya ta ce ko asibiti za mu je. Na gyaɗa mata kai, sai ta kama ni zuwa toilet ɗina, ta taimaka min na wanke jikina, amma fa jini zuba yake. Dan pad ma ba za ta riƙe shi ba, sai towel ta bani na saka muka tafi. Da kyar na sauka ƙasa, mai gadi ya samo mana abin hawa muka tafi asibiti. Wannan ya sa ba zan taɓa mantawa da Fauziya ba. Bayan fitar Sagir daga gidansa ya shiga motarsa ransa a mugun ɓace. Bai taɓa jin ɓacin rai irin na ranar ba. Dan ji yake kamar ya haɗa ni da Sadaukin ya saka mana wuta mu ƙone. Sai kawai ya buɗe aljihun motarsa ya ɗauko wata tsohuwar ajiyarsa da kullum in ya ɗauko zai sha sai ya tuna ya yi wa Diyam alƙawari ya daina sha. But yau Diyam ce da kanta ta ɓata masa. Don haka dole ne ya shanye. Shanye kwalbar gabaki ɗaya ya yi sannan ya kunna mota ya fita daga gidan ya tunkari kamfanin Abacha Motors. Sadauki yana cikin meeting da ma'aikatansa, meeting ɗin da ba a ko gayyaci Sagir ba sai assistants ɗinsa. Sadauki yana tsaka da yin bayanin sababbin dokokin da yake kafawa saboda ma'aikatan da suke incompetent da irin hukuncin da za a ke ɗauka akan duk mai karya doka. Sai ga Sagir ya banko ƙofa ya shigo, duk suka juya suna kallon sa. Ya taho yana tangaɗi ya nuna Sadauki ya ce, "Munafiki, Allah ya tona asirinka yau." Gaba ɗaya gurin suka miƙe, wasu daga ciki suka miƙe suka yo kan Sagir. Amma sai Sadauki ya dakatar da su da hannu ya ce, "Ku rabu da shi." Ya gyara zama ya kalli Sagir ya ce, "Menene yake tafe da kai?" Sagir ya nuna Sadauki yana kallon mutanen gurin ya ce, "Wannan da kuke gani, ba ku san shi waye ba. Ba sunan shi Abacha ba, sunan shi Sadauki, kuma Sadauki shine Mr. Abacha. Kuma shine saurayin Diyam, kuma Diyam kullum sai ta faɗi sunan Sadauki. Ashe shine Mr. Abacha, shine kuma ya bani aiki sannan ya saka wa ‘yata suna, ya siya mata ragon suna, ya zo kuma ya kai kuma Alhaji ƙara ya karɓi rabin gidansa ya yi gidan gona. Sai yau na ga message ɗinsa a wayarta sannan na gane ashe shi ne." Wani a gurin ya ce, "Muna tunanin cewa baka cikin hankalinka kwata-kwata." Sauran mutane suka kwashe da dariya. Sadauki ya ajiyar zuciya ya nuna Sagir ya ce, "Ladies and gentlemen, mutane, wannan shine misalin irin cutar da shaye-shaye yake yi." Sai ya kalli security ya ce, "Get him off my sight." A asibiti aka yi confirming fitar cikina, amma suka ce bai gama fita ba, sai suka bani wani tablet suka ce zai fitar da sauran. Muna can lokacin tashin su Subaya daga school ya Fauziya ta koma gida ta ɗauko ta, ta kai maƙotanmu sannan ta dawo gurina. Har muka koma gida gurin Magrib Sagir bai dawo ba. Na sha tablet ɗin sannan na kwanta, Subaya tana ta jera min sannu. Na sake trying number ɗin Sadauki bata shiga ba, duk da dai na san kuma menene zai faru ya riga ya faru. Na kwanta ina ta jiran shigowar Sagir amma shiru, har barci ya ɗauke ni ban ji ya shigo gidan ba. Cikin dare wani azababben ciwon mara ya tashe ni, ji ne kamar raina zai fita. Gashi daga ni sai Subaya a ɗaki. Jini guda-guda haka ya rinƙa fita daga jikina, ban yi bacci ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallah. Cikin bacci na ji Fauziya ta shigo ɗakin tana tashin Subaya, sai kuma ta ce min Daddy fa bai kwana gidan nan ba. Ga wayarsa fa kuma tana nan. Na kira Kabiru kuma ya ce ba sa tare, ko za ki kira gidan Alhaji ki ji ko yana can. Na ce mata to kawai. Amma ba wanda na kira. Ita ta shirya Subaya ta miƙa ta school sannan ta dawo ta kawo min tea. Zuwa 12 na ɗan warware sai dai weakness, sannan kana kallo na za ka ga na yi fail saboda ba ƙaramin jini na zubar ba. Na tashi na yi wanka na fita na shirya, sai na tsaya ina kallon kaina a mirror. Na ɗora hannuna a kan marata ina tabbatarwa kaina shi kenan ya tafi, shi ma ya mutu. Shi ma kuma baya raye. Na yi losing ɗinsa a sanadiyyar auren Sagir. Ina saka kayana sai na jawo akwatina na fara zuba kayana da na Subaya. Ina cikin zubawa Fauziya ta shigo. Yanayinta kamar a ruɗe ta ce, "Halima, ki zo in ji Kabiru." Ta fita. Na saka hijab ɗina na bi ta a baya, yana tsaye a bakin ƙofa ya kalle mu ya ce, "Sagir yana station tun jiya, ban san me ya faru ba. Amma an ce security ɗin gurin aikinsa ne suka kama shi suka damƙa shi a hannun police. Ban san menene charges ɗin ba. Na yi ƙoƙarin yin belin ɗinsa sun hana ni, sun ce order ce direct from the commissioner of police cewa kar a bayar da belin ɗinsa." Fauziya ta zame ta zauna, ni kuma sai na juya ne hanyar sama.
Kabir ya ce, "Diyam, ki kira gida ki faɗa, maybe Alhaji yana da wani a sama wanda zai saka a fito da shi." Na gyaɗa masa kai kawai na wuce. Ina zuwa ɗaki na ƙarasa haɗa kayana na fito na wuce Fauziya a falo. Ta zabga tagumi. Na je na ɗauko subaya na dawo na sake wuce ta na shirya subaya sannan muka sauko tare da akwatin kayanmu. Fauziya ta tashi tsaye tana kallon mu ta ce, "Ina zuwa haka?" Na ce, "Gida." Bata kuma cewa komai ba har muka fita. Mai gadi ya min sannu da jiki sannan ya taya mu da kaya muka tari abin hawa muka tafi. Inna tana gani na da akwati ta ce, "Lafiya?" Na ajiye kayan hannuna sannan na gaishe ta. Bata amsa ba ta ce, "Lafiya?" Na ce, "Lafiya na ganki da tsakar ranar nan da akwati?" Na sunkuyar da kaina na ce, "Inna, na gama auren Sagir." Ta saka salati, "Shi Sagir ɗin ne ya turo ki gida ko kuma ke kika yi ra'ayin kin gama aurensa kika taho gida? Dama igiyar auren a hannunki take?" Na girgiza kaina na ce, "Inna, Sagir fa?" Ta ce, "Sagir me? Sagir ɗin yanzu ai ba na da ba ne ba. Kika zauna da wancan Sagir ɗin ma ballantana wannan da kowa ya tabbatar ya canza. Dama tun ran da Sadauki ya zo nan da maganar aurensa, na ga yadda kika yi na san in ba sa'a aka yi ba sai kin fito da wata maganar kuma." Na ji hawaye ya fara bin fuskata. "Inna, ba a kan Sadauki na taho gida ba. Tsakanina da Sagir ne, ni ba zan koma gidansa ba Inna. Dan Allah kar ki mayar da ni." Ta ce, "Ina Sagir ɗin?" Na share hawayena na ce, "Yana police station." Ta saki wani salati, "Me ya faru? Me yake yi a can?" Na ce, "Sadauki ne ya rufe shi." Ta miƙe ta ce, "Kuma kika ce ba a kan Sadauki ba ne ba. Kira min Sadauki yanzun yanzun nan." Na ce, "Na baro wayata a can gidan kuma ma ba ɗaukar wayata yake yi ba." Ta ƙwalla kiran Asma'u, tana zuwa ta ce mata, "Kira min Sadauki da wayarki." Asma'u tana kallo na da alamar tambaya ta ɗauko wayarta ta danna kira ta saka a speaker. Har ta gama ringing bai ɗauka ba sannan ta sake kira shi ma shiru, sai kuma gashi ya kira. Ta ɗauka ta sa a speaker. Na ji muryarsa ya ce, "'Yar Asama, ya aka yi?" Ta ce, "Inna ce ta ce in kira ka, gata." Inna ta ce, "Sadauki, me ya haɗa ka da mijin Diyam har ka rufe shi?" Ya yi shiru, ni kaina sai da na yi mamakin ƙarfin halin Inna. Sai ta ce, "Ta zo gida yanzu ta ce wai ka kama Sagir ka rufe shi." Ya sake yin shiru sannan ya ce, "Ita Diyam ɗin ce ta kawo ƙarata akan na rufe mata miji?" Na yi saurin girgiza kaina zan yi magana Inna ta harare ni ta ce, "I fa, shi ne na yi mamaki na ce me ya haɗa ku?" Ya ce, "A ce wa Diyam ta yi haƙuri za a fito mata da mijinta gobe in Allah ya kai mu." Sai ya katse wayar. Na saka sabon kuka, "Inna, yanzu haushi na fa zai ji ya ce na kawo ƙararsa." Inna ta ce, "Na sani ai. Haka nake so saboda ki fita harkarsa ki bar shi ya yi aurensa, ke ma ki zauna ki riƙe naki auren." Na rufe fuskata ina girgiza kaina da sauri, "Inna, kar ki yi min haka don Allah. Inna, ki tsaya ki saurare ni ki fahimce ni, kar ki mayar da ni gidan Sagir. In na koma wallahi mutuwa zan yi." Ta ce, "Da baki mutu ba shekara da shekaru sai yanzu da Sadauki zai yi aure shine za ki mutu?" Sai ta miƙe za ta shige ɗaki, ni ma na miƙe da sauri na riƙe hannunta da hannuna ɗaya, ɗaya kuma na ɗaga marata da shi na ce, "Inna, na yi ɓari jiya." Sai ta jiyo tana kallo na ido a buɗe. Ta taɓa fuskata da hannunta ta ce, "Ɓari Diyam, ya aka yi kika san ɓari ne? Ya aka yi kika yi ɓari? Kin je asibiti?" Na gyaɗa kaina na ce, "Na je Inna, su suka tabbatar min da cikin jikina ya fita Inna. Sagir ya fitar min da shi." Ta ɗan ɓata rai cikin rashin fahimta ta ce, "Sagir, ta yaya Sagir zai fitar miki da ciki?" Na ce, "Duka na yayi Inna. Duka na Sagir ya buga ni da jikin bene ya kashe min bebi na. Kamar yadda shaye-shayensa ya jawo mutuwar 'yan biyu." Sai ta kama hannuna muka zauna ta ce, "Diyam, kin tabbatar abin da kike gaya min gaskiya ne? Me ya haɗa ki da Sagir har ya dake ki haka?" Na shafa fuskata sai ita ma ta saka hannu ta taɓa fuskar tawa. Side ɗin da Sagir ya mare ni. Na ɗan yamutsa fuska alamar zafi sai na ga idonta ya kawo ƙwalla. Amma sai ta yi sauri ta mayar da ita. Ta ce, "Me ya haɗa ku?" Sai na ba ta labarin messages ɗin Sadauki, tana girgiza kai ta ce, "Me yasa? Me yasa za ki ajiye saƙon Sadauki a wayarki har mijinki ya gani bayan kuma kin san ya san tsakaninki da Sadauki?" Na ce, "Inna, na faɗa miki menene a cikin saƙon nan? Babu wata kalma ko ɗaya da ta kauce hanya a ciki, kuma in na goge su, ai kamar ba ni da gaskiya kenan. Ina son Sadauki na sani, amma Allah ne shaidata cewa ko sau ɗaya ban taɓa tunanin yin saɓon Allah da Sadauki ba. Kuma ke ce shaida, Sadaukin nan tamkar dodoniya haka nake a gurinsa. Ko kallon inda nake baya yi. Shi dai ya zarge ni ne saboda shi ɗin ya san shi mai laifi ne. Abin da yake cikin tasa wayar idanuna ba za su iya gani ba ballantana hankali ya ɗauka." Inna ta ce, "A kan wannan magana ne Sadauki ya sa aka kama shi?" Na ce, "Ni ban sani ba, amma ina jin a kanta ɗin ne.
Ya dai fita a fusace ya ce sai ya wulaƙanta Sadauki. Tun daga nan kuma bai dawo ba sai da safe Kabiru abokinsa ya zo ya ce mana yana hannun 'yan sanda. Inna ta yi shiru tana tunani sannan ta ce ya ce za a sake shi gobe. Allah ya kai mu goben ya fito sai ya zo ya yi bayanin dalilin da ya sa ya dake ki. Kar ki goge message ɗin, ki bar su saboda shaida a gani cewa babu abin duka a cikinsu. Sai na ji raina ya yi min wani irin daɗi, babu abin da ya fi daɗi irin a fahimce ka. Babu kuma abin da ya fi ciwo irin a ce kana da gaskiya amma a hana ka tsarawa. Ballantana a fahimce ka. Ina ma dai iyaye za su ke ba wa 'ya'yansu wannan damar. A fahimci kowa, in ya so sai a haɗa kowa a yi wa kowa faɗa daidai da laifinsa. Ba wai a ce da mace ki koma ki ci gaba da haƙuri ba. Ba tare da ko murya an ɗaga wa shi namijin da yake maltreating ɗinta ba. Wannan tamkar ana ce masa ka ci gaba da ba ta wahala ne. Amma da na fara tunanin abin da zai iya faruwa gobe sai na ji duk hankalina ya kuma tashi. Na san halin Sagir sosai, na san zai iya jujjuya maganar gabaki ɗaya ta koma laifina. Kuma na tabbatar iyayenmu musamman mazan bayansa za su bi. Musamman in na yi la'akari da irin ƙiyayyarsu ga Sadauki da kuma soyayyar da suka san ina yi wa Sadauki. Tabbas komai Sagir ya gaya musu yarda za su yi. Ni kuma ba yardarsu ko rashin yardarsu ce problem ɗina ba, a'a. Tursasa ni in koma gidan Sagir shi ne problem ɗina. Na gama auren Sagir, ba zan kuma shiga gidan Sagir ba. Wannan shi ne abin da na yanke wa kaina. Ni a yanzu auren Sadauki ko rashin auren Sadauki ko shi kansa Sadaukin ba sa gabana. Abin da yake gabana shi ne rabuwa da Sagir. Inna ta ce in je in kwanta in huta a ɗaki. Na tashi na shiga ina jin Asma'u tana cewa Inna, amma ba za a mayar da Adda gidan can ba ko? Inna ta yi shiru ba ta ce komai ba. Na kwanta kawai sai hawaye ya fara zubo min ina lissafin abin da zan yi in aka ce sai na koma, a ciki har da guduwa na lissafa, amma in na gudu in je ina? ‘Yan uwan uwata dai su ne ‘yan uwan ubana, su ne kuma ‘yan uwan mijina. Sai kawai na yanke shawara a kan in aka matsa min in koma gidan Sagir to zan gudu gurin Sadauki. In je in tuna masa da amanar da Baffa ya bar masa ta kula da mu. Sannan in tuna masa cewa ni ma fa 'yar Baffa ce, ba wai Asma'u ce kaɗai 'yarsa ba. In kuma roƙe shi da ya shige min gaba in kai ƙarar Sagir court. Alƙali ya raba aurenmu. Yes, wannan shi ne abin da zan yi. Ina kwance Subaya ta shigo ta kwanta a kusa da ni, sai na ji tana shashsheƙar kuka. Na jiyo na ce, "Subaya, lafiya kike kuka? Wani gurin ne yake miki ciwo?" Sai ta ce, "Mommy, ki daina kuka ke ma." Na jawo ta jikina na ce, "Ba kuka nake ba Subaya, idona ne yake min ciwo." Ta ce, "Kuka kike yi ai na sani, na ji kuma Anty Fauziya ɗazu tana shirya ni zan tafi school. Tana waya tana cewa kun yi faɗa da Daddy shi ne ya dake ki kike kuka. Kuma na ji ɗazu kina faɗa wa Inna Daddy ya dake ki." Sai na kasa ce mata komai. Lallai yara duk abin da aka yi a gabansu suna sane. Ta goge min fuskata ta ce, "Ki yi haƙuri Mommy, in Daddy ya dawo zan ce masa kar ya ƙara dukan ki." Sai na dage da addu'a sosai ina roƙon Allah ya shiga lamarina ya kawo min agaji. Dan na san in na koma gidan Sagir to ba rayuwata ta duniya ba har ta lahira ma tangaɗi take yi. 2-0 kenan. Saboda ni dai na san a rayuwar auren da na yi da Sagir a baya ba ƙaramin zunubi na lodarwa kaina ba, ballantana in na koma na san ba zan iya yi masa ko da rabin biyayyar da na yi masa a da ba. In kuma haka ta faru to ni ce a ruwa, don Ubangiji babu ruwansa. Laifina daban a gurinsa, laifin Sagir shi ma daban, kowa littafinsa daban. Don haka sai na kwana ina kai wa Allah kukana. Washegari tun safe nake saka ran wani abu ya faru amma shiru. Ko ya na ji an yi motsi sai in tsorata in ɗauka Sagir ne zai shigo gidan. In na ji wayar Inna ta yi ƙara kuwa sai in ji kamar zan saki fitsari a wando saboda tsoron ko kira ne a kaina. Amma shiru. Da safe Inna ta yi min farfesun hanta mai romo ta ce in cinye. Na cuccusa da ƙyar na ci don ba ni da appetite sam. Sai kuma ta fita da kanta ta je kasuwa sai na ga ta yo cefanen green vegetables kala-kala. Ta zo ta haɗa min miyar ganye mai naman rago ta sa ni na ci da tuwon shinkafa. Ta ce zai ƙara min jini. Daga ni har ita babu wanda ya yi zancen Sagir amma dai na san duk maganar tana nan. Shiru-shiru har dare har gari ya waye wani daren ya sake yi har aka kwana biyu sannan aka kwana uku. A ranar ne Inna ta ce to ni ko Alhaji Babba zan kira ne akan maganar Sagir ɗin nan. Kar dai ba a sake shi ba har yau. Ni kuma ba na son in sake kiran Sadauki kar ya ga kamar ina damunsa akan sirikina ya ji babu daɗi. Asma'u ta ce don Allah Inna ki rabu da su. Ya yi ta zama mana a cell ɗin, wa ya damu ne wai?
Ita ma yanzu ba ga shi ta samu kina kulawa da ita ba. Da yana nan kuwa ba bari zai yi ki je gidan ki kula da ita ba. Da yana nan kuwa ba bari zai yi ki je gidan ki kula da ita ba, kuma ba lallai ba ne ya bar ta ta zo nan. Inna ta ce, Asma'u kenan, ke yarinya ce ba za ki gane maganar nan ba. Tana ƙara jimawa ne tana ƙara ƙarfi. Dole ya kamata in bincika in ji halin da ake ciki. Sai ta ɗauko waya ta kira Hajiya Yalwati suka gaisa, sai take tambayar ta ko ta ga Sagir kuwa? Nan take Hajiya Yalwati ta ce, dama yanzu nake niyyar in saka kati in kira ki. Me ya haɗa Sagir da Diyam da tsohon saurayinta kuma? Tun jiya na ji ana ta magana a gidan nan, ni dai ba a yi min cikakken bayani ba. Amma na fahimci kamar ko sun yi rigima ne har da su 'yan sanda. Inna ta ce, Sagir ɗin ya zo gidan kenan? Hajiya Yalwati ta ce, ya zo gidan fa jiya, nan ya kusan wuni sai dare ya tafi. Tunda suka gama wayar Inna ta zauna ta zabga tagumi. Sai a jima ta yi ajiyar zuciya ta sake wani tagumin. Duk ta bi ta damu kanta, ni ma kuma na damu ɗin. Amma ba kamar Inna ba. Ni damuwata shi ne ban san zurfin sharrin da Sagir yake shirya min ba. Muna zaune kuwa Asma'u ta kawo mana launching kenan, sai ga su sun yi sallama. Na ajiye spoon ɗin abincin kawai na fara ambaton Allah don ji na zuciyata kamar ta dawo wuyana. Ɗaya bayan ɗaya suka shigo falo, Alhaji Babba, Kawu Isa sai kuma Sagir. Inna ta tashi tana musu sannu da zuwa, babu wanda ya amsa. Suka zauna. Ta gaishe su babu wanda ya amsa mata, don haka sai na ja bakina na shiru ban gaishe su ba kaina a ƙasa. Kawu Isa ne ya magana, ga mu mun zo Amina. Mun sauke girman mu da muke manya mun zo mun same ki tunda haka kike so. Kin ba mu kunya Amina. Allah ya ji ƙan Harɗo da Inno. Allah ya so ba za su ga wannan rana ba da za su ga wannan baƙin ciki ba. Na abin da suka raina suka riƙe kamar abin da suka haifa. Kuma ya zo yana yi musu bita da ƙulli. Amina, yanzu ke wato duniya ta buɗe miki ido ko? Yanzu wato kuɗi sun fi miki ‘'yan uwanki ko? Na ce kawu. Inna ta ɗaga min hannu ta ce kar ki sake in ji bakinki, sai ta juya ta ce Hamma, kuɗi ba komai ba ne ba akan zumunci da halacci. Amma yanzu ni me na yi da har kake cewa na zaɓi kuɗi? Ya nuna ni ya ce wannan ba ta gaya miki abin da ya faru ba? Inna ta ce ta gaya min, ta gaya min komai har dukan da Sagir ya mata da ɓarin da ta yi, ta gaya min. Kawu ya ce kuma ta gaya miki labarin cin amanar Sagir ɗin da take yi tare da wannan tsinannen yaron? Ko kuma dama kin riga kin san wannan labarin? Inna ta girgiza kai ta ce shi Sagir ɗin ne ya ce Diyam tana cin amanarsa da Sadauki? Zai iya rantsewa da Allah cewa ya gansu suna cin amanarsa? Ko kuma zai iya rantsewa cewa saƙon da ya gani a wayarta ya nuna wata alama na cewa suna cin amanarsa? Alhaji Babba ya dubi Kawu Isa ya ce ka ji ba? Na gaya maka dama ta sani sarai, da haɗin bakinta ne ake yin komai. Ba dai yaron ya yi kuɗi ba, ni kuma na talauce. Inna ta ce in kuka ce haka ba ku kyauta min ba. Yaron nan duk cikinku babu wanda ya ƙuntata rayuwarsa kamar ni. Tun yana cikin zanin goyonsa ba na bin sa da komai sai harara da muguwar magana. Amma me, shi ne ya ɗauke ni a lokacin da Sagir ya watsar da ni. Ya ba ku labari? Na je gidansa duba Diyam, ya kore mu ni da Asma'u cikin dare ana ruwan sama. Ba don Allah ya dube mu ba, ya kawo mana Sadauki ya taimake mu ba, da yanzu babu Asma'u a duniya. Sadauki ne ya taimaka mana. Tun daga ranar kuma na yi nadama mai tsanani. Na yi kuma alƙawarin yin riƙonsa tamkar yadda zan yi riƙon ɗana. Wannan ne ya sa tun ranar da Diyam ta zo min da maganar, na kira shi na ce ya sa a saki Sagir. Sannan kuma na zauna ina jiran shi Sagir ɗin ya zo ya yi min nasa bayanin in ji. Kawu Isa ya ce, to mu ya je ya yi mana bayani ya gaya mana komai har yadda shekara da shekaru Diyam take tare da tsohon saurayinta. Ta saka ya ba shi aiki don su ji daɗin cin amanarsa, yanzu kuma mun kuma tabbatar cewa duk abin da ake yi da sanin ki Amina, wato ke naki salon sakayyar kenan. A bisa dukkan alkhairanmu a gare ki ke da 'ya'yanki. To ga su nan mun bar miki su, ga ki nan ga duniyar nan ga kuma Sadauki nan. Ba dai kuɗi ba, kamar yadda nawa ya ƙare haka nasa shi ma za su ƙare. Sai kuma mu ga wane sarkin za a bi. Sagir dai kam ya gama auren Diyam. Dama tursasa shi muka yi ya aure ta ba a son ransa ba. Saboda muna son mu ƙarfafa zumunci da iyalan ɗan uwanmu. Kuma muna so mu rufa muku asiri. Ta je ta auri Sadaukin mu gani, ba dai mu ne masu ɗaurin auren ba. Na ɗago kai na kalli Sagir wanda tunda suka shigo yake tsaye a bakin ƙofa. Ya rungume hannayensa ya zuba min ido. Ina jin idonsa a kaina amma ban kalle shi ba har sai da Alhaji ya gama maganarsa sannan na kalle shi. Sai ya tako ya zo gabana ya durƙusa yana kallon cikin idona ya ce, tun da nake a rayuwata ba a taɓa yi min wulaƙanci irin wanda aka yi min a kanki ba Diyam.
Zan rabu da ke, amma ba wai don na haƙura na yafe wa Sadauki abin da ya min ba. Sai dai waɗanda suka ce in aure ki sun ce in sake ki. Na sake ki saki ɗaya. Sai ya ɗauke idanunsa daga cikin nawa ya miƙe da sauri. Har ya kai bakin ƙofa kuma sai ya dawo ya sa hannu ya ɗauki Subaya da take kwance kan kujera tana bacci. Ya ɗaura a kafaɗarsa ya yi waje. Na miƙe da sauri kamar wadda aka mintsina na ce, "Sagir, ka bani ‘yata." Ya juyo ya ce, "Inda ita kika je gidan ba sai ki karɓe ta ba in gani." Na bi bayansa da sauri, "Ku bani ‘yata Sagir." Subaya, Subaya, sai ta farka firgigit a hannunta. Ta sauke idonta a kaina. Ganin ina kuka ya sa ita ma ta saka kuka tana miƙo min hannu. "Momi, momi." Yana fita waje ya saka ta a mota ya rufe. Ya shiga da sauri ya ja ya bar gidan tun kafin su Alhaji su ƙarasa fitowa. Na tsaya a gurin tamkar wadda aka dasa ni, ina kallon bayan motarsa, ina nan tsaye su Alhaji Babba suka fito. Suka shiga motar Kawu Isa suka tafi ba tare da sun ko kalli inda nake tsaye ina kukan raba ni da ‘yata ba. Asma'u ta fito ta zo ta kama ni, "Adda ki yi haƙuri ki zo mu koma gida. Ki rabu da shi ya yi ta tafiya da ita ɗin. Allah zai ba ki waɗansu kuma ita ɗin ma da ƙafafuwanta za ta dawo gurinki." Ta kama ni muka shiga ciki muka tarar da Inna ta zabga tagumi idonta ya yi ja. Asma'u ta ce, "Don Allah Inna kar ki wani tayar da hankalinki. An ce musu in babu su ba za mu iya rayuwa ba ne ba. Ai mu ƙwallon mangwaro muka yar muka huta da ƙuda wallahi. Da auren Sagir ba gwara babu ba." Inna ta ce, "Hmm, Asma'u ke yarinya ce ba za ki gane ba." Ni dai sai na wuce su na shiga ɗaki na zauna a bakin gado. Tun da aka ɗaura aurena da Sagir shi ne in ji sanda zai furta da bakinsa ya ce ya sake ni, to gashi na samu. Amma kuma yanayin da sakin ya zo min sai ya sa na ji sam ban ji daɗin yadda na yi tunanin zan ji ba. Hakan kuma yana dangantaka da abubuwa da dama. Na farko zargin da Sagir ya sake ni saboda shi wanda kuma ba gaskiya ba ne ba. Na biyu zumunci da ya ƙarasa lalacewa tsakaninmu da ‘yan uwanmu. Na uku Subaya. Yadda rayuwar Subaya za ta zamo a gidan Sagir ba tare da ni ba. In ban da mutuwa menene yake raba uwa da ‘ya ƙaramar ‘yarta? Amma ni ga ni a raye amma an raba ni da tawa ‘yar. Ranar haka na ƙarasa wuni raina babu daɗi, da na zo sallah kuwa ina ɗaura goshina a ƙasa sai kuka. Zuciyata ta cunkushe baki ɗaya. Na idar na ɗaga hannuna da niyyar yin addu'a amma sai na rasa me zan roƙa kuma. Sai kawai na roƙi Allah da ya duba zuciyata tunda ya fi ni kaina sanin abin da yake cikinta. Na roƙe shi ya daidaita min lamurana zuwa ga abin da yake shi ne daidai ba wai abin da ita zuciyar tawa take so ba. Ya saka rabuwar nan da muka yi da Sagir ta zamanto mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Sannan ya bayyana gaskiya ya goge zargi ya kawo daidaito tsakaninmu da ‘yan uwanmu. Na kuma roƙe shi da ya kasance tare da Subaya a duk inda take. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.